الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci a wannan Juma'a 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna wannan harabin masallacin Sabana Bank a wannan birnin Sokoto, inda muke haɗuwa a cikin wannan wata mai albarka don karanta Alkur'ani da fassara a gwargwadon fahimta. Muna fata Allah ya muna albarka, ya azurta mu da albarkan Qur'ani da wannan wata. Allah ya sakamakon alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan aiki a ko'ina, ya sa cikin mizani. Muna cikin Suratul Isra, mun kwana aya ta 61, sai mu tashi daga nan kuma insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Mu tashi ta 61. Wa iz qulna lil mala'ika.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Na'am.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Wannan kisa ita ce kisar Annabi Adam da Iblis, babanmu da babansu. Babanmu shine Annabi Adam, babansu shine Iblisu. Babanmu Annabi Adam, Allah ya halicce shi da ƙasa, ya kuma halicci babansu da wuta. To shine sai Allah ya ce mala'iku su yi ma Annabi Adam, shi baban namu, sujada ta girmamawa da umarnin Allah. Mala'iku duka suka yi, amma shi babansu Iblis sai ya ƙi. To kaga girman kai kenan ya shigo, domin girman kai shine baɗarul haqqi wa gamsun nas, ƙin gaskiya da walakanta mutane. Kaga ya ƙi gaskiya daga Allah kai tsaye, sannan kuma ya walakanta mutane, saboda ya walakanta babanmu Annabi Adam. Girman kai ya shigo mashi. To shine Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ika, ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku. Iblis na tare da su, shi ba mala'ika bane amma yana tare da su, suna sama a lokacin. Usjudu li Adam, ku yi sujada ta gaisuwa da girmamawa ga Adam. Fasajadu, sai suka yi sujada su mala'iku, illa Iblis, sai Iblisu. Ma'ana Iblis taɓaɓɓe mara albarka. Ƙala, shi sai ya ce, ya yi rashin kunya da rashin ladabi da girman kai, a asjud, zan yi sujada, Liman khalaqata, ga wanda ka halice shi dinan da laka, wato ga ganin shi bai dace ba, saboda yana ganin ya fi shi, alhali wannan kuma ƙarya ta shigo. Ai wanda ya halice ku shi ya fi sanin wanda ya fi. Kuma ba magana ce ta cewa ne ya fi wani ba, ai magana ce ta Allah ya ce a yi. Jama'a, kun ji rashin kunya da rashin da'a da girman kai da babansu ya yi, baban shaidanu. To yanzu wa ya kamata mu yi koyi da shi? Mu ne annabi Adam. Babanmu za mu yi koyi da shi ko baban wasu? Babanmu ya kamata. To in za mu yi koyi da shi kuwa, duk sadda Allah ya ce a yi abu, to mu dage mu yi shi iyakar ƙoƙarinmu. Kada mu tsaya girman kai, mutum ya ce shi bayin kaza ko ya fi ƙarfin kaza kuma na dokar Allah. Duk inda kaga gaskiya ka yarda da ita kawai, ka yi koyi da babanka Adam. Amma in gaskiya ta bayyana ka kiya, don kawai kana ji da kanka ko wani ilimi ne ko wani girman duniya ne, to ka hausa ki layin babanka Adam, ka koma layin baban wa'ancan. Saboda haka abinda babansu ke a kai matsaloli ne guda huɗu: girman kai, hasada, da kuma me aiki da hushin zuciya, da kuma kwaɗayin abin duniya. Wayannan abubuwa su ne ke ɓatar da mutane. Don haka babban malami Ibn al-Qayyim ya ce arkanul kufri kenan arba'a, ya ce rukunan kafirci guda huɗu ne: girman kai, hasada, hushi, kwaɗayi. Idan mutum na girman kai, to gaskiya za ta yi ta zuwa yana kauce mata. Idan mutum na da hasada, za ta hana shi bin gaskiya, saboda zai ga alheri ya hito daga wanda bai so, sai ga ya ƙi yadda. Sannan in mutum na da hushi, baƙar zuciya, tana iya sa mutum ya ƙi gaskiya ƙiri-ƙiri, saboda shi ya hasala. Kasan akwai wanda shi in ya hasala bai jin magana, a ta ba shi haƙuri bai sauraro, kowa ya mishi magana bai ji, wai shi ya hasala. To wurin hushi in yayi, in mutum na bai ma hushi ma, tana iya sa ya faɗi kalmar da za ta sa ya ba addini gaba ɗaya. Ce to bai in ga wanda isa ya sa ni a ce Allah ya ce ko subhanallah. In ka ga kana ko ga Allah ko ga manzansa kana ko shi, to ba magana, ka riga ka rude. To haka kwaɗayi, idan kwaɗayi ya kai mutum ya yi mishi yawa, to saboda kwaɗayin abin duniya sai ya saki gaskiya kuma don ɗaya samu duniyar shi. To duk wanda Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda suka kafirce mu Allah, zaka cimma ɗayan hudun gane, ko duka ko biyu ko wasu daga ciki, ko dai girman kai, ko hasada, ko hushi, ko kwaɗayi. Yanzu dai shi Iblis kun ga biyu sun bayyana, hasada da girman kai, sai suka ɗauke shi anan. Allah ya tsawake. Ƙala sai ya ce kuma, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alai, kaga wannan da ka girmama a kaina, wato Adam kenan, annabi Adam an girmama shi a kan shi. La in akhartani, lalle in ka jinkirta min ka bani tsawon rai, ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama ba ka kashe ni ba, la ahtani kanna dhurriyatahu, lalle zan batar da zuri'ar shi, illa qalila, sai yan kaɗan. Shine abin da ya faɗa a suratul Araf. Qala rabbi.
قال رب بما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم ومن بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Bayan ya roƙi Allah a jinkirta mai, aka ce an jinkirta mishi har ranar tashin kiyama, an yi mai alƙawali ba za a kashe shi ba.
Ya ce aiko Allah, jinkirtawa ga da kai mini, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan danne musu hanyoyinka na gaskiya. Thumma la'atiyannahum, sannan zan hito musu min bayna aidihim, ta gabansu, wa min khalfihim, da ta bayansu, wa an aymanihim, da ta damansu, wa an shama'ilihim, da ta hagunsu. Wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu mafi yansu masu godiya ba. Shine yake cewa la ahatan kanna dhurriyatahu illa qalila, duka zan batar da su sai yan kaɗan, su kaɗai za ka samu. To wannan duka shi yana nashi magana ne, amma shi Allah ai shi ya san abin da ya tsara. Don haka Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim.
إن عبادي ليس لك عليهم إلا من اتبع إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك فكان من الغاوين.
Na'am, illa allazi taba'a min al-ghawin. Allah ya ce inna ibadi, lalle bayina zababbu kam, laysa laka alaihim sultan, baka da wata hujja da zaka iya batar da su, illa man ittaba'aka min al-ghawin, sai dai batattu da suka bi ka.
ليس لك عليهم
Wannan duk cikin babin kaddara ake magana. Allah ya riga ya tsaro abin, masu rabo na nan shaidan bai yi musu, wayanda suke dama su ko barin su aka yi ba za su bi Allah ba, to su ne shaidan zai ɗauka. Saboda haka in ka ga kanka shirya sai ka gode Allah. Man wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alheri sai ya gode ma Allah. Allah muna gode maka da shirya, Allah ka tabbatar da mu akan shirya. Don haka addu'an nan, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Addu'an mu'mine kenan, suna ta roƙon Allah, Allah kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, Allah ka ba mu rahama, Allah kai ne mai baiwa. Kaga annaka antal wahhab, shi alwahhab ne, shi ke ba da shiryar da kanshi. Don haka duk wanda kaga yana wani faifayewa, yana cika baki, yana ganin shi ya tsallake, yana ganin ma yana iya ba wani, to wannan rabon shaidan ne kawai. Wallahi bisa tafarkin shaidan yake. Babu wanda ke da wani iko da kanshi shi ya mallaka ma kansa shirya balle ya ba wani. Babu wanda ya isa ya ba kanshi aljanna balle ya ba wani. Ba wanda zai ce shi ya fi ƙarfin shaidan sai wanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu. To sai Allah ya ce
قال ذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala, sai Allah ya ce idhab, tafi kai iblisu, faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka cikin su, ba yana ganin ya samu sa'a ba, an yi mai alƙawalin zai rayu har ƙarshen duniya, to ya ce kuma zai halakar da bayi sai yan kaɗan. Allah ya ce je ka ce gaba da aikin naka. Ba izini ne aka bashi ya je yi ba, a'a ƙyale sake shi ne aka yi, ya je ya yi abin da yake gani zai iya. Ƙyace shi aka yi da shi da wanda ya bi shi. Faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka cikin su, suwa su bayan Allah, mutane da aljannu. Fa inna jahannama jaza'ukum, lalle jahannama ita sakamakon ku. Kai mai batar wanda masu bin ka duk za ku haɗu cikin jahannama. Nan ne zai zo ya huɗu ba. Saboda haka sai suna zargin cewa shi ya batar da su. Sai ya ce musu a'a. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Alim. Allahu akbar. Wa qala shaytan, shaytan zai ce lamma qudiya al'amr, da aka yanke hukuncin shiga wuta da shi da tawagashi, inna Allaha wa'adakum, kamar gasunan sun zauna gaba ɗaya suna sauraren shi, shi a shugaban su gabata. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawali na gaskiya cewa duk wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau aljanna firdaus za su shiga. Wa wa'adtukum, ni ko ne muku alƙawali, fa akhlaftukum, ni saba muku, ni ko ni ce muku daga duniya sai Kaduna, ku zo mu sheke ayyan mu, kar ku damu da magana Allah. Shi ya riga ya saki yana neman abokan halaka. To ni ce muku ko an zo nan zan kare ku, fa akhlaftukum, ni saba muku, ba maganan nan da na yi yanzu. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaikum min sultan, banda wani hujjar da banda wani ƙarfin da na yi amfani da shi ne tilasta ku kuka yi barna. Na ja ku da ƙarfi ne kai ku gidan giya ko wurin zina ko wurin shirka ko wurin cin riba ko wurin danne haƙƙin jama'a. Illa an da'autukum fastajabtum li, na dai gayyace ku ne kuka ansa. Don haka yau kada ku zage, kada ku zarge ni, kada in zarge ku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ni ba abin zargi gare ku ba, ku ba abin zargi ba, ba wanda zai kama wani yau da laifi. Saboda haka inni kafartu bima asharaktumuni min qablu, dama tun can duniya na kafirce ma shirkar da kuka yi da ni, matsayin da kuka bani. Dama da ka gama banna, in shaidan ya tura ka, ya tura ka, ya kai ka bango, ya ga ka halaka, sai ya ce to inni bari umminka, ni ba ruwana. To dama na gaya muku tun daga can, kuma alkur'ani ya faɗi. Saboda haka kar ku zarge ni, ka in zarge ku. Allah ya sauke. Allah ya ce azzaluman nan da su mabiya shaidan da shi shaidan lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Shine na Allah ya ce izhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum. Wanda duk ya bi ka cikin mutane, ga dai sun ji yadda aka yi da kai tun farko. Don haka karatu ashe dole ne jama'a, karanta Qur'ani da sauraron shi ashe dole ne, ko dan ka ji labarin yadda aka yi da Annabi Adam da Iblis, da yadda aka yi da Iblis da Allah, da alƙawalin da Iblis ya yi, da matsayin da Allah ya yi, ko dan wannan ya kamata ka saurari Alƙur'ani. Yanzu kun jiya ko mun jiya ko?
Na'am.
To mu zaɓi rayuwar Annabi Adam, mu zan masu godiya ga ni'imar da Allah yake muna, mu zan masu haƙuri da jarabawa, mu zan masu tuba ga zunubi. Wanda duk bai tuba yana ci gaba da tara zunubi, to fa layin shaidan yake. Allah shi kare mu. Jaza'an mawfura, jahannama ita ce sakamako da za ku samu, sakamako cikakke. Al-mawfuru bi ma'ana wafir, wanda babu na kasu, gwargwadon yadda ka zo da zunubi gwargwadon azaba da za a yi maka, ba a ƙara ma ko kaɗan. Aikin alheri shi ake ƙarawa, amma na sharri ba a ƙara maka ko kaɗan. Zunubi guda, aikin zunubi guda, zunubi guda ne. In ka yi 10 zunubi, a rubuta ma zunubi 10, ba a ragewa ko kaɗan, ai ba a ƙara maka ko kaɗan. In ka tuba kuma a yafe, amma in ka mutu baka tuba to za ka cimma sakamakon. Allah shi kare mu. Allah ya ce
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
rajuli Inna ibadi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Allah ya ce ma Iblis wastafzis man istada'ata, ka yaudari wayanda ka samu iko a kansu, wanda ba su da rabo.
Minhum, daga cikinsu, bi sauti shaidan, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da duk kalmomi na ɓarna da da'awa zuwa ga ɓarna. Da haka wayansu malamai suka ce bi sautika algina'u. Ƙala Mujahid billahawi wal gina, wato da wasa mai shagaltar da zuciya da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Da inda haga an taru ana kacacan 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 kacacan, kowa na yadda ya ga dama yana tsalle, wannan ya sha abin da ya ga dama, wannan ya taba abin da kila ma an garwaye maza da mata ana sharholiya, kila ma an yi tatil. To sautin shedan kenan, da'awa ta shedan kenan. Ko kuma duk inda ake magana ana kira ga fitsaranci, a ba kowa yanci abin da ya ga dama, na irin na yan wai haƙƙin ɗa da human right, masu kira ga yancin ɗan adam. Wai ɗan adam a duniya yana da ikon ya rayu yadda yake so, ya zaɓi addinin da ya ga dama, ko dutse zai bauta ma an ba shi dama. Kamar wata ƙasa an ce haka ake ko? Wai constitution ɗin ƙasar ya amince ma kowa ya addinin shi. Allah sa ba na Najeriya ba ne.
Ai ko na gargaɗa ko.
To wannan ma sautin shaidan ne. Masu ƙoƙarin kare wannan wurin su ma suna magana ne da yawun shaidan. Shine Allah ya ce mai Iblis, wastafziz man istada'ata minhum bi sautika, ka yaudari, ka wawaitar, ka yi renin wayo ga wayanda ka samu ikon gamsar da su ga kalmomin da za ka faɗa musu na daɗi, na rallashi, na jan hankali, ko kuma sautin ka na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Da makaɗi ya zo ya fara, za ka ga mutanen shi sun taru, ko ba haka ba? Da an shirya wani fati na shaidanci da iskanci da maza da mata, to su waye za su ansa? Allazina sada'a alaihim iblisu, wanda shi Iblis ya samu nasara akan su kenan. Su ne aka ce mishi ya je ya yaudari ire-iren su. Da ka je ka gansu baka ganin su da siffa ta arziki. Duk inda ake taron aikin shedan, to baka cima mutanen arziki wurin. Shi yasa an ga mutumin kirki wurin sai a yi ta mamaki, ce a a a a, ko su yan iska yanzu ga wanda an mutumin kirki ya zo sai su kama mamaki, a a a a, wani ko bai san me ake ba nan ne, saboda ba wurin zuwan su ba ne. To su ne shedan yake samun dama a kansu. Wa ajlibi alaihim bi khailika, kuma ka ja su min aljalab, wato ka jawo su, ka tattaro su bi khailika, da mahayanka, wa rajilika, shi nake ce maka fataha yawa, wa rajilika, da matahiya ƙasa. Yan ce rijilika ƙafafu, amma rajil wato jam'i ne na rajilu, mai tahiya akan kafa. In ana wannan shegantaka, su waye za ka gani? Wasu su zo da motoci, wasu su zo da mashina, wasu zo da kekuna, wani ya hau kabu-kabu an taimaka mai, subhanallah. Wasu kuma su taho ƙasa ana fati wuri kaza. Kamar irin abin da ake yau a ƙasar nan, abin baƙin ciki, abin takaici, abin komawa ba, abin kuka, musamman ga malamai masu da'awa. Muna ganin an yi nisa, an gama da harkar makaɗa, wasu ma sun tuba dole sun bari. Makaɗa, manyan makaɗa a cikin ƙasar nan mutum nawa suka tuba suka bari? Wayansu dai mutuwa ta tahi da su, wayansu kuma sun yi expire saboda addini ya bunƙasa, an hita batun kaɗe-kaɗe. An watsar da mutum zai yi aure ya gayyato su, an watsar da an yi haihuwa a gayyato su, an watsar da ana naɗin sarauta a gayyato su. Sai dai a gayyato malam wane, sheikh wane, sheikh wane, za a yi walima, wane ya yi aure, wane ya samu mulki, wane ya samu ya yi tahiya umra ya dawo, wane ya samu haihuwa, wane ya samu kaza, wane zai buɗe shago. Duk sai dai a kira malamai a yi wa'azi, a yi walima. Kawai sai wasu suka hito mana ta baya. Yanzu sai suka bayi irin wanga na hili, sai dai a je stadium can ɓoye, sai dai kawai kasa ya hito, an gama. Ba mu sannan ana yi, sai haka ko magana su ba a cika yi ba wurin wa'azi, saboda ba a ganin inda suke yi.
Dan siyasa zai yi siyasa sai ya ɗauke su a je can stadium, a je can a shirya mai waƙa shi, sai dai ta hito kawai ana ta turawa a media, ana sawa a memory, ana rarrabawa a kasussuka plate. Da haka nan da haka nan malamai suna can sun mai da hankali, an gama yaƙi a wannan ɓangaren kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Yanzu sun zo sun mamaye kuma shikenan, har ma an ɗauka halas ne yanzu. Da yawa yanzu an mai da kaɗe-kaɗen siyasa, kaɗe-kaɗen wane ne, kaɗe-kaɗen mutane, irin wanga na 'yan matan fim fina-finai da mazajen fina-finai 'yan Kannywood, yanzu sun zo suna rusa mana tarbiyya. Sai ka je cikin daji wallahi ka ga yarinya budurwa ba abin da ke cikin wayarta, wannan da ake ce masha kiɗin kawa, to shi dai kaɗe-kaɗe kawai suke sauraro, babu ƙala Allah, babu ƙala Rasulullah, sai wayanda Allah illa ƙalilan, sai wayanda Allah illa ibadallahi al-mukhlasi, wayanda zaka ji Sheikh Kabiru Gombe ne suke tashi, Sheikh Gero ne ke tashi, alaramma wani ne, alaramma wa'azin kaza, wa'azin kaza, su kan Allah ya tsare su. Amma kathirun minhum fasiqun, aksaruhum la yujidu shakirin. Mafi yawa wannan kaɗe-kaɗen banza da ake yi sun ɗauki hankalin mutane. Akwai na bidiyo, akwai na audio, su ake yayi yanzu. Balle mutanen dajin da ba sa ma jin wa'azi. Yariya ta haddace waƙan wani, waƙan wani, waƙan wance, waƙan wance, duk makaɗan nan da mawaƙan nan mahi yawa sun san su. Su kuma suna can gehe, su ko suna buga hotunan su suna sayarwa, ana liƙawa ga mashina da motuna da menene da ɗakuna da gidaje, su hito yadda suka ga dama a ɗauke su gaba ɗai. Wastafziz man istada'ata minhum bi sautika wa ajlibi alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa irhum. Ka je ka samu nasara a kansu, wayanda ka samu damar wawaitar da su, ka san ko duwa waye ne, shi ya wawaitar da su, ya yaudare su. Saboda haka wajibi ne a mai da hankali. Wallahi ka je ka yi ma yara karatu islamiyya, su dawo gida su sa kiɗa da waƙa, masu sitalaye su kamo su, ga sunan tauraruwa ko tashoshi na banza, tauraruwa da ina da ina, da Arewa 24 da kuma ina alaran ya san su gila.
Zango TV aka rawa
To ga sunan fa ba iyaka, Allah ya sauke. Duk suna cikin sautin Iblisu, suna cikin mahaya dawaki nashi, shine alkhaili din shi, suna cikin rajuli din shi, masu tahiya ƙasa. Wa ajlibi alaihim bi khailika wa rajlika wa sharikuhum, kai tarayya da su fil amwali, cikin dukiyoyi. A wurin hada-hadar dukiya ma nan shedan ya samu wasu ya wawaitar da su, ba su magana halas ba magana haram, kawai a dai samu kuɗi. Wa awwal aulada da 'ya'ya, wasu kawai su dai tara 'ya'ya su kuma su bantar da su, babu tarbiyya, sai su bar su ga wayancan miyagun abubuwa. Wa iduhum, kai ta musu alƙawalin rudi na ƙarya, kana ce musu daga duniya sai Kaduna, kowa ya sheke ayashi ba matsala, ba maganar lahira, ba maganar hisabi. Wayansu kuma san san da akwai tashin kiyama, amma sun hita batun su, ya mantar da su ita. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, babu abin da shaytan ke musu alƙawali sai rudi. Kawai suna ganin kamar ba komi, kwatsam sai mutum ya mutu ya gani cikin kabari, a tambaye shi addini bai sani ba, sai wani danja da wani zango da wani me ake ce mishi, ga can ga can, gwanjo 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 gwanjo, ire-iren su su ɗaya haddace, bai haddace ko sura guda ba. To Allah ya sauke. Wayannan mutane wallahi wajibi ne su ba, in ba haka ba su ne ke da sautin shaidan, su ne mahayan shaidan. Ga sunan da manyan motoci yanzu, su ne masu kuɗi, har da kyautar motoci suke yi ta sanadin yaɗa sautin shaidan. To da su da masu taimaka musu duk su ji tsoron Allah. Wa ma ya'iduhum shaydanu illa gurura. To sakatare ya ce lokaci yayi.
Taimakon marayu za a gabatar.
Oho, za a tsaya a yi a gabatar da taimakon marayu wanda yake kullum muna ji ana magana. Allah ya saka ma masu ƙoƙari duka akan haka ko ina da alkhairi. Allah ya gafarta ma wayannan iyayen marayu. Insha Allah gobe muka zo sai mu ƙara ci gaba da jin abin da ke tsakaninmu da Iblisu da mutanen shi. Alhamdulillahi rabbil alamin insha Allah.
Masha Allah, barakallah. A ɗaukacin jama'ar sun da a wannan wuri haraba Savannah Bank Titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto. Sai ya koyi cewa wannan aiki alkhairi na hidimar marayu ya assasu shekaru da yawa da suka gudana. Kuma kamar yadda na faɗa nake faɗi cewa yanzu abin ya alkhairin, zan ce alkhairin ya faɗaɗa, ya kai wurare da yawa wanda ake irin wannan hidima a masallatai, a cibiyoyi, a senta, a unguwa da wurare daban-daban. Asali ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya 2009 ita ta fito da wannan. Ka bari ma ita gaba ɗaya ko gwamnati da ta shigo hidiman marayu da gare mu ta ansa. Abin yabo ne aiko? Abin yabo ne. Takwai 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 to takwai ƙwaya ta koyo, ko ba haka ba? To takwai ƙwaya. Jama'a, Allah samu dace. To daidai wannan gaba muna fata abin da muka yi kira kuka ansa kira. Muna ji ranar da aka kaddamar. To Alhaji Ali Mato, ana koyo da alkhairi ai. Mun an kwaikwaya da gare mu insha Allahu. So don haka mun kaddamar da nema kuma mutane sun kawo. To shine muke fata tahiyar da wannan aiki insha Allahu. Da aka kaddama an kawo, kuma yanzu muna so mu bi tsari yadda aka saba. To inda aka fito akan kawo yara waɗanda su ne marayu a hakikance, Allah gafarta ma iyayensu, domin mu kira manyan mutane su sadar da wannan taimako a gare su. Za a kaddamar, za a kira yaran a basu. Amma kafin nan zan kira shugaban wannan kwamiti, yana da abin da zai buɗa mana jawabi da gudunmuwar da aka samu. Sannan kuma sai mu tsara mutanen da insha Allah za mu gaito wa'annan yara ɗaya bayan ɗaya, sai a hannanta musu a abin da ya sawaka. Your Excellency Ambassador Bakar Shehu Wurno. Na'am.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da kama wannan rana, ranar da ya kamata ga yau mu fara rarraba tallafi zuwa ga marayu. Kamin wannan, muna miƙa godiya mu ta musamman ga jagoran wannan wa'azi, malaminmu tare da araman. Allah shi saka muku da alheri, Allah shi biya ku da gina aljanna ku da iyalanku gaba ɗaya. Haka muna miƙa godiya musamman ga ita ƙungiya da shugabanninta da suka yi tsaye suka tallafa mana har muka kai ga wannan rana. Kamar yadda shi mai gabatar ya gabatar, yau ne kamata mu da marayu. Akwai marayu guda waɗanda za mu hara da su, guda maza guda tara, mata kuma guda takwas da za a ma tallafi kamin mu ci gaba.
tara, mata takwas,
Bayan mun ba waɗannan sauran tallafi, an san ina ake zuwa a karɓe su, Unguwar Rogo da ina ne?
Headquarter.
Da Unguwar Rogo headquarter ne za a je a karɓi wannan tallafi. Kamin wannan kuma ina so in gabatar da gagaruman tallafi da muka samu ga His Excellency Senator Magatakarda Wamakko, Aliyu Magatakarda Wamakko. Ga kuɗi ya ba mu miliyan 1 ƙasa ga su. Ya ce a kawo kwamitin wannan, kasu miliyan 1. Yawa yawa, to wannan shine. Allah ya saka mishi da hari, mun gode. Na biyu kuma akwai turmi guda 100 da muka samu ga Alhaji Muhammadu Mai Gari Dingyadi, ministan lamarin 'yan sanda. Ya ba mu turmi na atamfa guda 100, ga su a ƙasa, ga su a nan kuna ganin su. To wannan su ne tamukan da suka shigo muna. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da hairi da wannan gagarumin gudunmawa da suka ba su, kuma Allah ya sa su zama abin koyi. Allah ya sa a ya zan Makomansu aljanna akan wannan tallafi da suka ba su. Alhamdulillah, muna gode ma Allah. Sai kuma akwai wani bawan Allah, shi ma Injiniya Abdulkadir Jiran Shehu, ya ba mu atamfa guda 20, su ba ga su a ƙasa. To sauran gudunmawa ga tunan, shi Malam Hussein zai yi bayani a kanta. Muna gode ma Allah, kuma muna fata Ubangiji Allah shi kai mu baɗi. Muna fata kuma Allah sa wannan abun shi zama alheri a gare mu da iyalinmu da kuma jama'a musulmi gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
A yalla takardu.
Jama'a, akwai wani bayani wanda na manta da Allah. Wato mun samu gagarumin gudunmawa da tallafi mai ƙarfi daga ƙungiya uwar ƙungiya. Shugaban wannan ƙungiya na Najeriya gaba ɗaya, wato Imam Abdullahi, Sheikh Abdullahi Balalau, ya fitar da wata challenge, wani gasa mai ƙarfi kuma mai fa'ida ga duk ɗiya marayya wadda ta haddace Ƙur'ani. Idan a nan cikin Najeriya gaba ɗayanta, duk inda aka samu ɗiya yarinya mace mareniya wadda ta yi ƙoƙari ta haddace Ƙur'ani daga Bakar har Nasi, ya zama a kanta.
Fatiha Hannas.
To daga Fatiha.
Hannas. Hannas.
To daga Fatiha Hannasi. To ya alƙawari insha Allah rabbi zai aurar da ita, shi mata kayan ɗaki waɗanda an na zo a gani, wanda irin ko uba kake da shi ba ya wuce ai maka wannan. So muna fatan wannan shi zama ƙalubale ga 'ya'ya mata ma marayu, kuma ya zan suna ba da labarin abin da ake cikin, muna monitoring, muna sani don mu gabatar da wannan. Muna fata Allah shi sa wato wannan abin shi zama abin alheri ga wannan ƙungiya, gare shi shi da wannan abin da sauran jama'a musulmi gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takardu yana. Aliyu Yabo a tsara muna ya. A masha Allah, barakallah. A ƙarin taimako da ya samu, akwai masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim da Suki, a inda aka yi to sun ba da gudunmawar kuɗi 10,000, yanzu kuma sun ƙara ba da gudunmawar kuɗi naira 30,000. Sannan akwai wani bawan Allah ya ba da gudunmawar kuɗi 2,000 da turmi a tamfa ɗaya. Shine abin da ya shigo muna a yanzu. To daidai wannan gaba, insha Allahu za mu to masha Allah, malam zai ce wani abu kafin mu hara kiran marayu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Muna godiya ga Allah akan wannan nasara da nasarori da muke samu. Muna kuma addu'a ta musamman ga su wa'annan bayan Allah da ke kawo gudunmawarsu, musamman shi sanata da ya ƙoƙari ya kawo wannan kuɗi miliyan 1, da kuma wayannan da suka kawo wayannan turame ga sunan, da wayanda suka wuce gaba. Muna musu addu'a duka, Allah ka gara musu buɗe a cikin al'amuransu. Sannan wannan bushara da shugaban kwamiti ya bayar, ambassador, wato cewa Sheikh Balalau al-Imam ya ƙara fitowa da wani sabon shafi. Game da sakatare ya ce shi ne asalin wanda ya farfado da wannan tallafin marayu. To kuma gashi Allah ya taimaka an samu ana ta koyi. Muna fatar duk masu koyi Allah ya biya kowa cikin mizaninsa. To ina ƙara haskaka wannan magana, wannan bishara ga 'ya'ya marayu mata, cewa duk wanda ta haddace Qur'ani, to Sheikh ya ce, shugaba ya ce za a yi mata kayan ɗaki na aure. To ga kuma wani ƙalubale, sauran ƙungiyoyi su ma su fito. Eh, su ma sauran ƙungiyoyi su fito, abin na da yawa. Kai kuma ka ce duk namijin da a samu shugaban wata ƙungiya, shi kuma ya ce duk yaro maraya wani namiji wanda ya haddace Qur'ani, shi ko zai mishi aure, ko yawa ya bashi jari, ko ba haka ba? Ya zama an samu ango, an samu amarya. Idan shugaba ya ɗauki marayu mata, to su kuma marayu maza fa? To a samu wani shi ma ya zo ya ɗauka. Akwai shugabannin ƙungiyoyi da yawa. To haka muke so kowa ya zo, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Fatan mu kowa ya shigo a ita wannan aikin alheri. Allah ya biya shugaba, Allah ya kama ya ba mu ikon taimakawa. Mu ma Allah ya hore muna abin da za mu hito mu ƙara yi. Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum fara bayawa alga ta malam. Sannan kowane yaro za a bashi 2,000 na ɗunki insha Allah.
To, Masha Allah.
Barakallahu fik. Barakallahu fika.
Na'am.
Sama albarka.
Sannan za mu kira ɗalibi na gaba, Isa Usman. To na gaba.
Marayi na gaba. Assalamu alaikum.
To marayi na gaba.
Barakallahu fik.
Sai kuma Hassan Usman.
Masha Allah. Alhassan. Barakallahu fik.
To alaga ta malam, mun gode ƙwarai. To yanzu shi shugaban kwamiti a Masara Baka Shehu Wurno zai ci gaba da bayawa. Za mu kira ɗalibi Jibril Isa. To wani ce ɗalibi. To Jibril Isa. To ganan shugaban kwamiti ya bashi. Na'am, na'am. Sai kuma na gaba Zakari Isa. Zakari Isa, Allah gafarta ma uwayenku. Sai na gaba ya Hayya Isa. Na'am. To yanzu zan kira shugaban ƙungiya Alhaji Mama Awa Sulaiman Romo ya ci gaba da bayawa. Za mu kira na gaba Yusuf Umar. Yusuf Umar. Za mu kira na gaba Anas Sulaiman. Za mu kira na gaba Aminu Mande. To shugaba, mun gode ƙwarai. To yanzu za mu ɓangaren 'yan uwa. 'Yan uwa mata, wa'annan bayan Allah muna addu'a Allah gafarta ma uwayensu. Hidima ce ta marayu ake sadar da wannan taimako zuwa gare su. Sai Amina Usman. Ina shiga mai san malamai. Na'am. Na'am, ga nan shugaban malamai zai gabatar ga Amina Usman. Sai Mariya Usman. Kowace ana ba ta sutura da kuɗin ɗonki 2,000. To ala gata malam, mun gode ƙwarai. To ha ami koma malam. To sai Bilkisu Abubakar. To malam, mun gode ƙwarai. Za mu gaito Alhaji Usman Gobir, dattijan da kusan kullum suna halatta a nan kuma suke ba da gudunmuwa ga wannan hidima duk inda an ka hito. Yanzu shi zai ci gaba da bayawa. Sai ɗaliba Nusaiba Mu'azu. Ɗaliba Nusaiba Mu'azu. To masha Allah. Sai ɗaliba Hadiza Hassan. Sai ɗaliba Aisha Muhammad. To Alhaji Usman, mun gode ƙwarai. Yanzu za mu kira darekta na 'yan agaji na jiha, sai ya zo ya isa muna da waɗanda na rage. A Hawa'u Abdullahi. Na'am, sai kuma ta gaba Amina Muhammad. To masha Allah. To daukacin jama'a musulman kallar a wannan wuri, kun ga wayannan ɗalibai, ko in ce wayanda Allah ya karɓi uwayensu. Allah ya sa a yau mu ne uwayensu, wata rana namu mana kan hanya. Allah gafarta mana tun muna raye, su ma mahaifansu da Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu. Mun ba marayu takwas mata, marayu tara maza. Wannan ƙaddamarwa ne kamar da shugaban wannan kwamiti, His Excellency Ambassador Baka Shehu ya ambata. Wannan aiki zai ci gaba da gudana ga waɗanda suka ga yadda kwamiti zai tsara sadar da wannan gidauniya ko kuma wannan aikin alkhairi ga marayun da insha Allahu za a sadar a gare su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala a headquarter Anguwar Rogo, headquarter Anguwar Rogo.
Don haka zan ƙara mai da abin magana ga malam ya ƙara cika mana da kalamai na 'yan mintoci ko da uku ne. Alkhairin da ke akwai ga samar da farin ciki ga marayi, waɗanda suka bayar da waɗanda ke da niyyar bayarwa, musamman alaga ta malam, mun san akwai waɗanda duk shekara suna cikin wannan aikin alkhairi. To muna fata a sa su cikin addu'a, suna yi su kuma su Allah ya karɓi rayuwarsu. To kaga muna fata a sa su cikin addu'a. Na'am.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wa'annan nasarori da kuma yadda bayan Allah suke yunƙurowa a cikin wannan aiki. Wannan aiki ne da yake da asali cikin Alƙur'ani da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi da yawa zaka ji ana cewa wal yatama, wal yatama, wal yatama. Don yadda kaje cikin Alƙur'ani an ce wal yatama, da wa ake nufi? Marayu ake nufi. Su ne dai waɗanda iyayensu maza Allah ya karɓe su suna yara kahin su balaga, su ne marayu, mazansu da matansu. To duk wanda ya shiga wannan hali, musulunci ya yi mishi gata, sai ya sa romo mai yawa da falala mai yawa ga wanda yake taimaka ma wa'annan marayu. Sannan kuma yana da muhimmanci wajen samun zaman lafiyan al'umma da kuma kawo ci gaban arzikin ƙasa. Domin idan ana taimaka ma irin wa'annan yaran, za a rage ko za a kawar da masu zaman banza a cikin gari, a cikin ƙasa. Kenan ma har gwamnati an taimake ta, an kuma taimaka ma kai ne. Dama Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min
من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wanda ke jin tsoron ya bar ɗiyan shi su walakanta, to ya taimaka ma ɗiyan wasu da suka riga shi mutuwa. Kaga kenan ko dan kai ma ka taimaki kanka dan a taimaki naka, za ka yi taimakon marayu. Balle akwai lada mai yawa duk wanda zai wannan aiki ya yi don neman yarda Allah kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma al'ummarsa da bushara, ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai taimakon marayu, mai ɗaukan nauyin marayu, kamar haka muke cikin aljanna. Wato makwauci kake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna maimaitawa, malaman musulunci sun tabbatar da aljanna hawa ne, hawa hawa 100 ne. Na ƙasa na kallon na sama da shi, kowa na kallon na sama da shi. Kana iya hango na can ƙoli kamar yadda ake hango tauraro a sama, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. To gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka je aljanna, shi ke can ƙoli duka. Shine muke roƙon mishi ati muhammadan alwasilata wal fadila. Allah ka ba annabi Muhammad wasila, gidan da yake can sama duka, duka bayan Allah mutum guda ke da zai samu wannan gidan. Yace shi na fatan shi ne, kuma insha Allahu muna fatan shi ne, Allah kuma ya bashi. To sai ya ce kai mai renon maraya kana da makotaka da shi, kamar tsakanin yatsan nan ta tsakiya da manuniya, sai ya dan raba su haka. Kenan mutum na da makotaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadiba wannan irin obatakin da masu taimakon marayu suke samu. Wasu na can suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna gida na kaza. Shi kawai mai taimakon marayu sai ya je can koli kusa da gidan manzo Allah, can ƙarƙashin al'arshi. To ai ko duk wanda ya ji wannan, kamar yadda wani malami Imam Al-Qurtubi ya ce, duk wanda ya ji wannan hadisi ya kamata ya aiki da shi. To in za ka yi aiki da shi, taimakon maraye mafi tsoka, mafi daraja, wanda ya cika wannan rabon duka, shine ka ɗauko marayan ka zo da shi hannunka, ya zama kai ka ɗauke komi nashi, kai ne cinsa, kai ne shansa, kai ne magani, kai ne makaranta, kai ne kula da tarbiyyar shi da kula da lafiyar shi har ya balaga, ka samu mashi hanyar bi ya wuce. Da ya balaga fa kenan ka gama duk abin za ka yi, sai kun wani ƙarin neman ladan na daban. To ya kamata a ce gidajenmu, gidanka, gidana, ko yaushe akwai maraye ko marainiya a cikin gidan nan. Bai kamata ka rayu haka mutu babu maraye ko gida ko guda ɗaya wanda ya zo ya zauna a hannunka ba, ka riƙe shi, kai mai tarbiyya, ka kula da komi har ya isa yayewa ka yaye shi. To kafilul yatim manzo Allah ce, ba kafilul yatama ba, mai renon maraya ka ko guda ya isa ya shiga zance, ba ya isa ba, Ko guda kai ya shiga cikin wannan falalan insha Allah. Amma haka yi don Allah, kuma ka yi da dukiya ka ta halas. Muna fata Allah ka taimake mu. Yanzu ga shugaba ya raya wannan sunna, ya kuma ƙaro wata yanzu. Wallahi insha Allah kuma in Allah ya zo ƙaro wata zai yi. Domin haka ake so, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya taimaki shugaba, ya taimaki shugabannin mu duka da suka yi masa, suka ba shi goyon baya, shugabannin jihohi, shugabannin ƙananan hukumomi, shugabannin yankuna, da 'yan agajinmu, da sauran sakatarorinmu, da 'yan midiyanmu, da dukkan jama'a, 'yan kasuwa, ma'aikata, manoma, kowane fanni kowa na shigowa yana ba da nashi gudunmawa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A shugaban ƙungiya Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo shi ma yana da abin da zai ce. Shugaba. Na'am.
To jama'a, assalamu alaikum. To Allah, sanarwa ce, kuma sanarwa wadda mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muna bin doka, muna bin shari'a. Shari'a ta Allah hadda ta gwamnati muna bin ta in bata saba ma Qur'ani da hadisi ba. Don haka gobe kowa mana ya san da cewa akwai zaɓuɓɓukan da za a yi wasu runhuna. To kauce ma matsaloli waɗanda ba mu san abin da Allah zai yi ba. Don haka ma ɗage karatun gobe na marece. Sai ran Lahadi da yarda Allah za mu dawo mu ci gaba da karatunmu a wannan wurin. Amma karatun dare wanda muke unguwar Rogo, gobe Asabar za mu ci gaba da ne, don muna sa ran wannan lokaci ko wani irin al'amari na ya lafa. Da fatan Allah Ubangiji a sa a yi lafiya a ƙare lahiya. Allah Ubangiji kuma ya taimake mu.
To masha Allah, mun ji gobe wannan karatu na la'asar za a ɗage shi, sai jibi za mu hito mu ɗora insha Allah. Kafin na alaga ta malam, wani ɗan uwa ya zo ya ba da shawara, ya ce wannan hidima ta marayu cikin Ramadana ko ba cikin Ramadana ba, teloli su ma su riƙa yin ma marayu ɗinki fi sabilillah. Ai wannan shawara ce ko alaga ta malam? Jama'a, ko mi kuka gani? Tela in ya san maraye maraye ne, to ya yi haƙuri ya yi mai ɗinki fi sabilillah, shi ma don ya samu tashi gudunmawa ya maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shawara tana da kyau.
Ya kasa wannan to ya sauƙi.
To, a to To lada da la'ada kenan.
Ya kasa yin wannan.
To ya yi caji kaɗan, rabi. To daidai wannan gaba zan gaito shiga mai malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari ga wannan alkhairi na wannan yini na yau, a rufe mana da addu'a. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa ta mu, Allah kai mata albarka. Malam da Allah rammansa da ke jagoranta wannan karatu, Allah ya biya su da aljanna. Allah ya taimake su, Allah ya ƙara ba su lahiya da fahimta na wannan aiki. Allah ya wa rayuwarsu albarka da zuriyarsu. Allah ya ba su masu gadon su ga wannan aiki na alkhairi. Mu da ka saurare, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ya taimaka game da wannan karatu tun farko har yanzu, Allah ka taimaka mishi. Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, Allah ka ba mu lahira kyakkyawa, Allah ka kare mu daga shiga wutar jahannama. Ya Allah, wannan aiki da aka yi na waton a taimaka ma marayu, shugaban wannan ƙungiya na ƙasa da sauran shugabanni da na farfado da wannan shirin, Allah muna roƙonka, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah kai musu jagora. Shugabannin jihohi da na ƙananan hukumomi su ma duk Allah ya taimaka musu, ya yi musu jagora game da wannan aiki. Ya Allah, muna roƙonka mawadatanmu da ke taimakawa game da wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan bayan Allah da na kawo taimako yanzu, wato mai girma sanata, Allah ya saka mai da alkhairi. Misa 'yan sanda, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai mawadatanmu da na basuwa tun kwanan baya, irin su mai akwai jaredi, su Sahabi Goji Bodinga, su mai akwai jaredi, su Ibrahim Acida, dukkansu da sauran mawadatanmu da na basuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna addu'a ga 'yan agajinmu yadda suke ƙoƙari na ƙananan hukumomi da na hidikwata ta jiha, Akan shirye-shiryen waɗannan wa'azuka da ake yi a nan cikin birnin Sokoto da ƙananan hukumomi duk da sauran rassa ko ina, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan midiya ɗinmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shiri duk kullum ana yi ne, duk inda ake kana ganin wanga wa'azi da ake faɗin duniya, Allah ya saka ma yan midiya ɗin nan da alkhairi. Sannan ja akwai yan gidan radio da NTV da RTV da Rima Radio da NTA, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Da sakatare, Allah ya biya ku da alkhairi. Sannan muna addu'a alkhairi shugabannin wannan majalisa waɗanda dattijai na muna tare da su suke shirye-shirye, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowace shekara kamin a taho za a iske sun yi shirye-shiryen wasu abubuwa na wannan karatu, Allah ya biya su. Mu da su gaba ɗaya da sauran al'ummar musulmi da masu saurare mu duk inda suke, da waɗanda an tare da mu da zukatanmu da zukatansu da ayyukansu duk inda suke, Allah ya saka muna da alkhairi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya sa aljanna ta zama komanmu. Ya Allah, muna roƙonka, idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu kare muna musulmi, mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bi hurmati qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin.